A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahlin wannan majamu'a, ina mana barka da wannan lokaci. To insha Allah, kamar yadda muka saba taimakon juna da sirruka, to ga wani sirri da zan bayar na ƙarfin azzakari. Saboda da yawan 'yan uwa suna fama da rauni na wannan, za ka ga mutum yana jin sha'awa, amma idan ya kusanci matarsa, in ya sadu da ita sau ɗaya a dare, za ka ga wani ba zai iya sake saduwa da matarsa ba a wannan daren. Wani sai bayan kwana 2 ko kwana 3 sannan ya sake kusantar matarsa, wani kuma har sati, wani fin haka, wani he ya kai wata ma. To ya danganta daga yanayin abun da ya sabbaba masa matsala. Matuƙar in ba jinnu ba ne, saboda a baya na ba mu karatu akan abun da ya shafi layin jinnu, na ce mana aƙalla jinnu kala 14 ne, akwai ashik, akwai ashika. To in namiji ne yana tattare da baƙar iska ko kuma yana tare da aljana a jikinsa, to wata takan hana mutum sha'awa. In haka kawai ne za ka ji sha'awan ya mace, amma da ka kusanci matarka sai ka gani sha'awan bai dame ka ba kwata-kwata. Ko in kuma ya dame ka ma, in ka sadu da ita sau ɗaya ba za ka wani jima kana saduwa da ita ba sai ka yi inzali. Wani kuma za ka ga in ya sadu sau ɗaya to sai ya ɗauki kwana da kwanaki ba zai iya ba. To wani iska ne yake sa shi haka, wani kuma jinya ne na wani abu daban. An fahimta? To in ana son a san wannan iska ne yake damun mutum ko ya ne, to wannan kuma maganin da za a yi kalansa daban ne, ba irin wannan ba. An fahimta? Yauwa, shi kuma bincike ne ake yi sai a gano mene ya sabbaba mutum wannan matsala ɗin na rashin biya wa iyalansa buƙata. In mutum yana buƙata to zai mana magana, in yana so kenan sai a faɗa masa tsarin yadda muke binciken mu, sai mu bincika masa. Kamar yadda mukan yi wa mutane akan ijaba, biyan buƙata, a al'amura sun cuccushe da sauransu da sauransu. An fahimta ai? Yawwa. To wannan sirrin yadda ake yin sa shine, in kana son ka sadu da matarka yadda za ka sadu ka biya bukatanka, ka biya mata bukatanta. Saboda da yawan mutane wasu idan suka fara wannan ɗin zai dawo su sun gamsu, amma su matansu ba su gamsu ba. To sai dawo ana samun tangarɗa tsakaninsu. An fahimta ai? Kuma haka zalika rashin biya wa juna buƙata ɗin yakan sabbaba rashin zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Dole reni yana shiga, sai ga ita matar ta rena mijin nata. To idan ana son samun waraka daga wannan matsala ɗin, insha Allahu rabbi, kamar yadda na faɗa, in matuƙar ba iska ba ne, to ana samun waɗannan abubuwa guda biyu. Da farko ana neman wannan magani da ake kira tazargaje. Idan aka same shi sai a nemi kanamfari. To waɗannan guda biyu, shi wannan tazargaje shine za a ɗebi cokali ɗaya, shi ma kanamfari a ɗebi cokali ɗaya, sai a sa su a tukunya yar ƙaramin hakan nan da abun da za a tafasa shi, sai a sa ruwa kaman kofi ɗaya, amma kar ya yi da kai kofi, kaman dai kofin shayi ɗaya da rabi hakan nan, sai a tafasa shi, sai ya tafasa sosai. Idan ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, sai a sauke shi. Idan ya huce sai a sa abun tacewa, sai a tace shi. In aka tace shi sai a bari ya ɗan huce sosai yadda zai shawo. To in ka kai da iyalin nakan sai kuna sha. An fahimta? Kai da iyalin nakan sai kuna sha. In kuma kaga misali iyalin nakan tafi ka lafiya ko ya ne, to zaka iya, in matsalan iya kai kaɗai ne kenan, to sai ka sha, sai kana ɗan shan wannan ruwan kaɗan kaɗan, ya dawo a kullum kana shan sa, kullum kana sha. Sannan da dare sai ka sha shi awa 1 kafin ka kusanci iyalinka. To insha Allah rabbi, in dai samun ƙarfin al'aura ne na wajen jima'i da kuma ka jima kana jima'i ba ka yi inzali ba, insha Allah rabbi za a samu wannan ɗin shi. Kamar dai da na faɗa, matuƙar in ba jinnil ashik ba ne. In ashik ne kuma gaskiya wannan sai an yi bincike a kai, saboda shi ashik shedanin abu ne wanda in ba ka gano shi ba ne. Shi ma ashik ɗin akwai kala kala ne, akwai wani yana da ƙarfi, wani bayi da wani kaza kaza da sauransu. An fahimta? Don wani in ashik ɗin yana jikin mutum, za ka ga mutum ransa yana ɓaci shi kaɗai, jikinsa yana masa ciwo, in za ka yi ibada kana jin kasala da sauransu da sauransu. An fahimta? Wani kuma za ka ga da yana da arziki, yana da kuɗi, al'amuran suna tafiya daidai. Muhammad, ina zuwa, jira ni. Al'amuran suna tafiya daidai sakamakon ashik, ko kuma in matarsa tana da ashika, sai ga al'amuran nashi duka sun bi sun lallace. To wannan duka ashik yana sawa.
Wannan inda ada buƙata to a iya magana, sai a bincika, a faɗa mutum hanyar da ake bi don a bincika, sai a bincika mu gani insha Allahu rabbi. To insha Allah, kamar yadda muka saba a duk lokacin da muka yi audio, nakan ba da lamban wayata, sakamakon wasu sukan ɗaukan sirri na sai su je su yi ta yaɗa shi a Facebook da wasu gurare, suna cewa daman wannan sirrin nasu ne, na gado ne, na mene. Dan na sha gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Wasu kuma sun sha su ɗauki abun su yi screenshot nashi sai su turo min su in gani. To hakan yana ɓata min rai. Amma in na ba da sirri, wani zai iya ɗauka ya ba da shi fi sabilillahi wa rasuli, ni ma na bayar fi sabilillahi ne, wani ma zai iya bani, kaga ni ma ya taimake ni, ma na taimaki wanda na baiwa. To kai ma zaka iya ɗauka don na ba da sirri, ni ba wai ban hana a ba da shi ba, a'a, a je a yi ta ƙarya da shi ko kuma a sauya akalan sirrin, sai a je a canza asirin kawai a ce kaza kaza, musamman in na jalabi ne ko abun da ya shafi layin samun abun duniya, sai ka ga ana ta kambama abun kaza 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 kaza, har wasu su ta bin mutane ta WhatsApp ta private suna magana da sunan suna magana da ni, alhali ni ba ni ba ne gaskiya. Yau to shi yasa na kan ba da lamban wayata, duk mai bukatan a masa bincike ko a masa istikara, dukkan da wani abun da mutum yake buƙata ko a masa aiki na roƙon Allah, to insha Allah rabbi yana iya magana in ta WhatsApp ne, in kira ne, duka bai ɓaci ba. Sai dai in mutum ya mini zai mini magana ta WhatsApp, to ina mai roƙonsa da cewa ya mini takaitaccen audio kawai. In mutum ya yi sallama ya ce shine wane, yana buƙatan a masa kaza da kaza da kaza, saboda in audio ya yi tsawo gaskiya ban cika buɗewa ba, saboda wani lokaci ma a shago nake wuni, kaga ba lalle ne ya dawo na samu daman da zan saurara ba in yayi tsawo. To insha Allah rabbi lamban wayan dai ita ce 090 31 61 42 01. Insha Allah daga dan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.